Ko ai tarawihi ko ga sahabbai radiyallahu anhum ga Ramadan ne kawai. Abinda ba Ramadan ba, cikin ɗakunansu, kowane cikin gidan shi zai zauna yi. To kai kan kila sai wani azumi. Shi wai kai sittu Shawwal, kwana 6 na azumin Ramadan na Shawwal da zai bi Ramadan, kayi ba kai ba? A ahalin sunna fa. Akwai wani malami da ya rubuta wani ƙaramin littafi, Kitabu Siya. An ce wani sahabi ne ko mutum ɗaya ne ko biyu masu rashin lafiya, su kaɗai ne cikin sahabbai sun ka mutu ba sa yin sittu Shawwal. Duk sahabban manzan Allah suna sittu Shawwal. Da an gama Ramadan za a wari kwana 6. Ba dole sai ka yi jere ba, yi ƙoƙari kuma ka yi da kai da matanka. Kana iya ka yi yau, gobe ka huta, jibi ka yi, oho. Saboda haka ya ku bayan Allah, arzikinku bin ku ya kai wada ajalinku ke biyan ku. Haka wani hadisi ya ce, yanda ajalinka ke bin ka bawar za a yi ajalinka bai cimma ba, haka nan abin da Allah ya tsaga maka na arziki bin ka shi kai a guje, sai ka yi amfani da shi kafin ka bar duniya. Ko ka yi watsi da shi ka take shi, wallahi sai ya taso ya bi ka, sai ka gaji ka yi aiki da shi. Abinda Allah bai baka ba, ba mai iya baka shi. Me zai kawo tsafi kenan? Me zai kawo sihiri? Me zai kawo sata? Me zai kawo riba? Me zai kawo ta'addanci? Ko za ka tara ma mutane, kai ka je kabari ka sha azaba, su ko su ci bulus. Mafi yau masu cin haramun ƙarshen ta kenan. Suna kabari suna shan tambaya, suna shan azabar kabari, ‘ya'yansu su ko sun ci bulus. Don abin da duk mai gado ya gada wurinka ba haramun ba ne, ko da ko kai ɗan gungume ne. Ko da ya to ina dukiya baba, aka ce babanku banki yana da miliyan 500. Kaka ce ina baba ya samo shi, a ta yi a raba muku ko uku, da kai da Atika da ɗan ƙogaro da ɗan buga, kowa a baya nashi, kowa a baya nashi. Amma in mota ce, wani ya ce mota ta ce ga nan ba ta ka ce don Allah ka in sha abinka don Allah. Amma kuɗi to a raba su. Azaba sata fa tana can ga tsoho cikin kabari, babu ruwanka. Ba shi ya je ya gani ba, to shi ya ja ma kai ne. Saboda haka bari kashe kanka inda don 'ya'yanka, bari kashe kanka wurin tara dukiya inda matanka. Yi ƙoƙari ka biɗi cikawa da imani, ka biɗi sakamako mai kyau gobe gaban Allah. Ba mamaki kwanakin sun kusa ƙarewa. Kun san kun ana yawan karanta muku a hadisai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata ya baje koli ya tambayi sahabbai, ya ce wai shin cikin ku kam wane ne dukiyar ɗan uwansa ta fi soyuwa gare shi bisa ga dukiyarsa? Sahabbai sun yi mamaki ga irin wannan tambaya. Suka ce ya manzan Allah, wane ne dukiyar ɗan uwan shi za ta fi soyuwa gare shi bisa ga tashi? Babu wani cikin mu haka. Sai Annabi ya ce a in ka ɗauki arziki ka yi sadaka, ka yi aikin addini, shi an naka. Wanda ka tara ka bari na magada ne. Kenan in ka yi ta tarawa ba ka yi aiki ma kanka aiki alkhairi ba, ma'ana shi ka fi son dukiyar ɗan uwanka bisa ga taka. Kai ba ka wa kanka shirin kabari ba, ba ka wa kanka shirin hawan siraɗi ba. Ka yi ma 'ya'yanka na duniya su canye, wa'in ga yara gayu wayanda babu ruwansu da kai. Kana mutuwa wani tun wani rabon gado ya ce don Allah malam ka yi ƙoƙari in samu gidan nan na bakin gari, ka jiya tun ba a gama zama makoki ba, an samu matsala.
Kuma ku duba ku gani yanzu, ko taron gaisuwa aka yi kwana 3 na al'ada, yanzu ba na tausayawa ake yi ba. Wani zai zo yana ta jama'a sannunku, ana ta hira PDP, jama'a sannunku, to Allah ya gafarta mai, wani bai wani kai amin kai. Wallahi akwai wani wanda yawa wani haka ne, ya zo yana wa Alhaji gaisuwa, tsoho na ya rasu, yana Alhaji sannu, Alhaji ba kaji sannu, Alhaji Allah ya gawara kaka da Allah amin kai. Wai ya damu kuma zama makoki na hikai. Saboda haka arzikinku biye ku shi kai kamar yadda ajalinku yake biye ku. Kuma sallarku da azuminku da umarku da hajjinku sun ta'allaka da halaliyar da kuke ci ko kuke sutura. Wannan babu shakka, wanda duk ya yi kayya kayya ya yi sutura, kai ya yi juma'a da ita. Wanda duk ya yi kayya kayya ya ci abinci, kai yi sallah da wannan abinci. Yi ƙoƙari ya zama na ibada ka Allah na karɓar ta, shi babban abu. Shi yasa sallah asuba take da muhimmanci. Saboda me? Mafi yawan tuwahin da ake cin haram da su ba a sa su ga subahin. Yadda labiya ɗaita yake ɗan jehawa ya hito masallaci, cikin ciki ne ya yi bahaya, ya zubar da duk abin da ciki ne ya ɗauka na haramu. Na'am. Saboda haka ya ku bayan Allah, wallahi sahabban nan sun yi kafa kafa don su samu sakamako na ƙwarai. Wani bawan Allah ya gayyaci, ya kawo abinci, ya tallata ma Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Suna tsakiyar cin abincin nan sai hira ta yi ta jashi, sai ya ce ai kaga abincin nan, wai ya ga sarki musulmi na cin abinci ne, shi ɗan daɗin baki. Sai ya ce kaga abincin nan, wallahi zamanin jahiliya mun kai cacani da wani kahiri, ni canye shi, shi na tun sannan suna nika ci har yanzu ba su ƙare ba. Sai da na Abubakar ce sai ya ce tau radiyallahu anhu. Sai ya koma gehe ya ɗura hannu na cikin baki, sai da ya kai ga makogaro ya jawo harsuwa, ya yi ta zubarwa, ya yi ta zubarwa, sai da ya fara ganin wani abu mai kama da ruwan kwai kwai kwai, kenan komi ya ƙare. Ya kurkure bakin shi ya ce don Allah kwashi kingi ka ta yakka. Shi babu wai waliyan asali ne, babu shakka. Don duk wanda annabi ya ce mai dan aljanna kake tun a duniya, ai ya zama waliyi. Saboda haka bayan Allah, ana gwada mini lokaci, ku yi haƙuri. Yana yiwa inda can dore ne sai an yi awa 2, amma yanzu tun da an yi awa 1 to a haƙura da awa 1. Allah ya sanya albarka da abin da aka yi. Allah ya sa ya amfane mu. Allah muna roƙonka siyasar 2015 Allah ya samu ga alkhairi. Allah ya sa musulmi su dara. Allah ya samu ga alkhairi. Allah muna roƙonka kafin 2015 ka yi mana aiki ya Allah da kanka da sauƙi ba tare da faɗa ba. Wallahu alam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك. قال لن تراني. قال لن تراني. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك، فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث الرحمة للعالمين بشيرا ونذيرا بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وبعد، إخواتي في الإسلام والعقيدة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Kun iya kabbara, ba ku iya ansa sallama ba. Allah ya samu dace. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا وزينه في قلوبنا. اللهم ارزقنا بإخلاص واجعلنا من الصادقين واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق ونعوذ بك من النفاق. Allah ka jaddada imani a zukatanmu. Allah ka sa shi ya zama ƙawa a zukatanmu. Allah ka haɗa mu da masu gaskiya, ka riskar da mu da mutanen ƙwarai. Allah ka yi mana tsari da munafinci. Munafinci abin gudu ne. Idan muka diba za mu ga sura guda Allah ya yi ma munafukai. Amma abin da nake son in jawo hankalin 'yan uwana a wannan gari Mai ɗimbin tarihi, garin Ɗanzomo, wanda yake da tarihi na musulunci, hasatan mabiya sunna. Garin nan gari ne wanda yake mutanen Ɗanzomo suna son wa'azi. Mun ga alama tun daga shigowa wannan gari. Sannan ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da yadda shi da ganin damar shi muka haɗu a wannan farfajiya ƙofar sarki mai martaba, Sarkin Ɗanzomo, hakimin Ɗanzomo. Muna fata Allah ya ba shi lafiya da zama lafiya. Allah ya maka jagora. Ubangiji Allah ya sa wannan gari ya ɗaukaka a zamaninka har bayan tafiyarka. Muna fata Allah ya sa albarka a rayuwarka. Sarki, Allah ya iya maka da iyawar shi. Malamai na sunna waɗanda suka shirya wannan wa'azi, muna fata Allah ya saka muku da alhairi. Karatun da za mu yi, Allah ya kai muku cikin mizani. 'Yan agaji da suka yi ta ƙoƙari wajen shirya kayan wa'azi da kuma taimakawa wajen kula da mu, muna fata Allah ya saka musu da alhairi. Sauran 'yan uwa musulmai na wannan gari da na gefe da suka zo don saurarar wa'azin addinin musulunci daga bakin babban malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu, muna fata karatun da zai yi, Allah ya sa ya zama sanadin tsira gare mu. Allah ya sa ya zama shiriya gare mu. Wato ina son in magana akan abin da dukkan ɗan adam bai kokwanton shi. Idan muka diba Allah da kanshi, akwai waɗanda suke kokwanton wanzuwan Allah. Mutane wasu da yawa za ku ga ba su yarda da Allah ba, amma innal mautu la yashukku fiha ahadun. Ita mutuwa babu wani ɗan adam mai numfashi da ke kokwantanta. Ya yadda akwai ta, kuma ya yadda za ta same shi. Idan muka diba, za mu ga cewar akwai wasu jinsi daga ƙasar Indiya, idan ɗan uwansu ya rasu, za su tara ice a hasa wuta a sa shi ya ƙone, toka a watsar da ita a ruwa ko ta bi iska. Me yasa? Ba su yadda da kwanciyar kabari ba, ba su yadda da za a yi masu hisabi ba, ba su yadda da akwai wuta akwai aljanna ba. Waye yadda da wannan? Waye yadda da akwai kwanciyar kabari kuma za a tada shi, kuma akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna? Shine mumini musulmi na ƙwarai, Ahlus sunna wal jama'a. Kamar inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa, minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allahu akbar. Da ƙasa muka halicce ku, cikin ƙasa za mu turbiɗe ku, cikinta kuma za mu fidda ku wata rana, ranar tashin alkiyama. A wata aya Allah ya ce, summa amatahu.
ثم أماته فأقبره.
Muka kashe ka, muka yi maka kabari. Yana da kyau mu sani Allah ya jarabci bayi da mutuwa da rayuwa don me? Ya gane masu kyautata aiki da masu munanawa.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wa ma ja'alna min
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Afa in mitta.
أفإن مت فهم الخالدون.
Kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت.
To me Allah kuma ya ce gaba?
ثم إلينا ترجعون.
Wa nabluwakum bi sharri.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Wa sadaqal qa'il. Innal maut la yashukku fiha ahadun wa ma ja'alna lil basharin min qablikal khuldi afa in mita fahumul khalidun. Wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu yi ma wasu alkawali ba bayan kai annabi cewar ba za su mutu ba, kuma in kai ka mutuwa zai saura? Sannan Allah yake cewa za mu jarabce ku da sharri da kuma alkhairi fitina.
والخير
To menene sharri? Talauci. Duk abin da annabi ya nemi tsari a kan shi, kai ma ka nemi tsari a kan shi. Amma abin da wannan aya ke nufi, idan kana talaka, ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya baka, baka kallon na sama da kai, kullum kana ne kallon na ƙasa da kai wanda kai kafi. Idan kana da mata ɗaya, kana gidan haya, kana kallon wanda bai da mata yana kwana shago, kai sai ka gode ma Allah da Allah ya maka ni'ima da matan nan. Sannan baka kallon na sama da kai, kullum kana kallon na ƙasa da kai, kana mai kiyayewa da addini, kana mai kusanci da Allah, kana mai neman yarda Allah, kana mai tsoron azabar Allah. Shikenan ka ci jarabawa wurin Allah. A alkhairi fitina, dukiya fitina ce. Amma me ya za a yi dukiyarka ta zama fitina? Sai in baka yi aiki da ita ba wurin kyautata ma addini, sai in baka sada zumunci da ita ba, baka taimaka ma waɗanda ya kamata ba, baka fidda zakka yadda ya kamata ba, to ta zama fitina a gare ka. Dama a wata aya Allah na cewa inna ma amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allahu akbar. Dukiyarka da 'ya'yanka fitina ne. Ya za a yi su zama fitina? Idan baka yi ma 'ya'yanka tarbiyya ta addini ba, idan dukiyan nan baka bi da ita ka yi aikin ƙwarai ba yadda Allah ya ce, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, shikenan sai dukiyar ta zama fitina a gare ka. Amma mu diba mu gani yanzu halin da muka shiga na rashin tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu diba mu gani yadda iyayenmu suka yi mana tarbiyya ta addini. Muna tsoron iyayenmu don tarbiyyar da suka yi mana, amma yanzu mu ke tsoron 'ya'yanmu. Hasatan ma yaro yana da kuɗi a gida an fi tsoron shi. Sannan mu diba mu gani yadda muka tashi tsaye akan neman tara abin duniya ko ta halin yaya, yake halak yake haram. Amma yana da kyau mu sani Allah subhanahu wataala yana cewa subhanallah, yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Illa man atallaha bi malin kasir.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Illa man atallaha bi ilmin kasir.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allahu akbar.
dukiyarka, ‘ya'yan ba su amfani gare ka. Sai na ce ma alaramma, to ko sai wanda ya je ma Allah da dukiya mai yawa ya sa muke neman ta ko ta halin ya? Ya ce a'a, ba wannan aya. Na ce to gashi muna neman ilimi, kaga wani kamar ya karanta sama ba littattafai ba. Shin ko kuwa sai wanda ya je ma Allah da ilimi? Ya ce a'a, sai wanda ya je ma Allah da tsarkakakkar zuciya. Ma'ana baka taɓa kwana da tunanin wani zai maka wani abu ba, kuma baka taɓa tunanin kai za ka yi ma wani wani abu ba. Ka yarda da Allah, kana mai imani da Allah, tsarkin zuciya ke. Wani sahabi ya wuce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan dan aljanna ne. Sayyidina Umar, da yake sahabbai sukan yi ƙoƙari su gane wani halin kirki mutane suka yi Allah ya ba su aljanna. Ya tafi gidan wannan sahabi, yake cewa to shi fa sun ɗan samu matsala da iyali, yana son ya ɗan bakunce su ɗan zauna kwana 2. Sayyidina Umar ya zauna tare da shi kwana 2 zuwa 3, ya ga a'a, shi na filfili ma da wasu abubuwa da yake shi ya mafi na wannan. Ya ce kai dakata fa, ya kamata mu yi ta dalla dalla, ni ka ji abin da ya kawo ni. Saboda haka me kake ma Allah wanda har ya baka aljanna? Ya yi shiru, ya ce to ainihin yadda ka gani haka niki. Sai ya tuna ya ce a'a, idan akwai abin da Allah zai bani aljanna saboda shi, ina ganin bai wuce tun da nike ban taɓa kwana da wani a zuciyata ba, ban taɓa kwana da zan yi ma wani wani abu ba ko kuma wani zai min. Yana da kyau mu sani, ka ɗauka cewar ba ka iya yi ma wani wani abu, kuma bai iya yi maka, bai iya ɗora maka ciwon kai, bai iya sauke maka. Da yawa mun riga mun lalace wajen zuwa wajen malaman tsubbu da bokaye. Babu kuma wanda ya fi sharri irin malamin tsubbu. Wallahi malamin tsubbu ya fi sharri. Me yasa? Saboda malamin tsubbu yana amfani da addini ne. Don malamin tsubbu ya ɗauko ƙur'ani, ya ɗauko carbi. Kuma wallahi tsubbu da bokanci ba wani karatu ba ne, a'a, karatu ne na sanin halayyar ɗan adam. Malamin tsubbu ya riga ya karanci halayyar ɗan adam. Da mace za ta zo wurin shi ta yi sallama ta shigo ɗakin da yake, wato yanayin tahowarta da kuma yanayin zamanta zai gane in tana da shiga ciki ko da wata 1 ne ko 2. Yana da wannan ilimin. Ta nan ne farko zai gaya mata kina da ciki, tabbas tana da shi, bai fito ba, ba wanda ya gani, amma ita ta ji a jikinta kuma ya tabbatar mata. Don me? Ganin yanayin tafiyarta da sauransu ya riga ya kama ta. Akwai abubuwa waɗanda suke game da mata, malamin tsubbu ke jan hankalin mata yake samun kansu. Malam Bakar Gero, Allah ya saka mai da alhairi, shekaran jiya ya ba mu labarin wani malamin tsubbu wanda wata budurwa an mata aure ta je ya aske mata gaba da sauransu. To malamin tsubbu wannan ƙaramin sharrin shi ne, ya sadu da matarka ba wani abu ba ne wurin shi, babu abin da bai iya mata. Saboda haka idan muka diba lunguna irin wannan sako da sako yadda ba a cika zuwa wa'azi akai-akai ba, ana korarsu, suna nan sun cika lunguna irin wannan. Saboda haka mutanen Ɗan Zomo, ina ba ku albishi, insha Allahu zama na yau Sheikh Abubakar Gero Argungun zai fatattake su, za su bar Ɗan Zomo insha Allahu. Sannan wa huwa al-haqiqatu allati yafiru minha akasar an-nas, kama qala ta'ala fi kitabihi al-karim: qul innal mauta allazi tafiruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Wannan tabbataccen zance ne, mutane da yawa ba su son mutuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi cikin suratul Juma'a, kul, annabi gaya masu, mutuwan nan da kake gudu ta same ka, kuma ta mai da kai wurin masanin gaibi, kuma ya zo maka da cikakken shaidar da kai, duk tsiyatakun da kai a ɗan zomo, Allah bai gagare shi bai kawo maka shi ka gani live. Idan bai gagari kafirawan duniya ba, in ana ƙwallo a Faransa ko Ingila, kana nan ɗan zoma kana kallo ta akwatin talabijinka, a yi ma ɗan wasa mugunta, abin ya wuce, su dawo da shi a nuna, kai da kanka ka wadatu, lalle an mai mugunta. Ashe ko bai gagari Allah duk ya dawo maka da tsiyatakun da kai a ɗan zoma ba, ka gan shi tabbas ka yi. Saboda haka yana da kyau mu sani mutuwa ta same ka, ta same ni. Idan muka diba, da za ka je mayanka shanu, ka tsaya daidai inda ake kaɗo su za su tafi kara inda za a yanka su, za ka ga suna ta sauri, suna sauri, wannan ya wuce wannan, wannan ya wuce wannan, amma ba su san inda za su ba. Da sun san zuwa za a yanka su, sun je? Ba su zuwa. Saboda haka, haka za ka tashi tun da safe kana son tafiya Kano, kai ta shirye-shirye. Akwai abokinka da kuka shirya za ku tai tare, ka ga ya ɓata maka lokaci, ka shirya, ka haɗa jakarka, ka je ka hau mota, ka matarka na cewa ba za ka jira wani ba, a'a, ba za ka jira shi ba, sauri kake. Don me? Ajalinka na nan a wannan lokaci. Ka je ka hau mota, kahin ka kai Kano ta faɗi kuma ka mutu. Cikin sauri za ka isan ma ajalinka duk inda yake. Me ya kamata mu yi? Mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan irin laifuffukan da muka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce, a'a, subhana, wannan hadisul qudsi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ibn Adam, innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibn Adam, law balagtu dhunubaka anana samai summa astaghfartani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibn Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya summa laqitani la tushriku bi shay la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Rawahu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala, hadisul qudsi ne, yake cewa ya kai dan adam, da za ka zo min ka roƙe ni, ma'ana ka maida al'amarinka gare ni, ka tuba zuwa ga laifuffukan da ka yi, zan gafarta maka ba tare da na damu ba. Ya ce ya kai ɗan adam, da zunubinka zai taɓo sama, ka roƙe ni, to zan gafarta maka ba tare da na damu. Ya ce ya kai ɗan adam, da za ka zo mani da cikin ƙasa na laifi, kuma ka zo ka haɗu da ni baka taɓa shirka da ni ba, to zan zo maka da cikin ƙasa na gafara. Kun ga a nan, bari in ja hankalin mu sani cewar duk abin da kake, idan zina kake ko luwaɗi kake ko maɗigo kike ko sata kake ko giya ko me kake, in ma tsafi kake yi ko shirka ko bokanci, wallahi daga yau ka gane wannan, ka ji wa'azi daga bakin babban malaminmu, ka watsar da wannan shiriritar, ka daina bokancin ko ka daina tsubbu ko ka daina tsafin ko ka daina zina ko ka daina luwaɗi, ka daina ƙarya, ka daina cin amana, ka daina munafinci, wallahi Allah zai yafe maka in dai ka yi shi tsakani da Allah. Da zarar ka tuba, Allah sai ya yafe ma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, qul ya ibadiyal lazina.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Tauba fa idan salaka al-ashhurul hurum.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروا لهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Me yasa?
إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wato ba mu da lokacin fassara ayoyin nan, amma bari mu shiga cikin Suratul Tauba, ayoyin nan na ƙarshe da malam ya karanta. Wato akwai wasu watanni guda huɗu waɗanda watanni ne na alfarma, akan yi yarjejeniya da kafirai a wannan lokaci ba a yaƙi. Amma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, kun ga ba a yin yaƙi a harami da hillu, wanda yake hurumi ne inda mutanen Makka ke ɗaukar miƙati zuwa umra, ba a yaƙi. Amma sai Allah ya ce ku yaƙe su haisu wajattumu, duk inda kuka same su. Amma sai Allah ya sa doka, fa in tabu, in sun tuba suka tsaida sallah suka ba da zakka, to a'a, a ƙyale su, fa kallu sabila. Wannan shine hujjar cewar duk abin da kake ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala tsantsatsar tuba, to Allah zai yafe maka. Muna sa ran Allah ya yafe maka don gafurur rahim ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi inni atubu fil yawm aksara min 70 yawman, wa fi riwayatin aksara min 70 marra. Ma'ana ya yi rantsuwa da Allah ya ce yana tuba kullum kamar so 70, wata ruwaya ta ce fiye ma da so 100 yana tuba. To me ya kamata kai kai ko ni in yi? Mai ta tuba daga laifuffukan da muka yi. Amma mu sani tuba na da sharaɗi, ba ka riƙe carbi ba kana ja, a'a, ko ka yi da hannu idan za ka yi askar, wannan ya yi daidai. Amma sai malamai suka ce cikin Riyadu Salihina, qala al ulama'u at-taubatu wajibatun min kulli zambin, fa in kanat ma'siyatin tata'allaka bi adamin fa shuruɗuha la tata'allaka bi adamin fa shuruɗuha fa salasatu shuruɗin, fa in fuqida ahadi salasati lam tusihu taubata. Malamai suka ce tuba wajibi ne akan kowane irin zunubi, amma idan zunubin ya haɗa kai da Allah ne, wani laifi ne kai ma Allah, kamar azumi wata Ramadan ka ƙi yi, to wannan kai da Allah ne. Akwai sharaɗi guda uku. Na farko, sai ya kasance ka daina rashin shan azumi, sannan kuma ka yi ladama akan wanda ya wuce baka sha ba, ka kuma rama shi, sannan kuma ka yi niyya har abada ba za ka koma mai ba, ba za ka koma ma wannan zunubi ba. Sai ya ce idan ba ɗayan uku to tubanka bai cika ba. Sannan sai ya ce wa in kanat ma'asiyatin ta ta'allaka bi adamin fa shuruɗuha arba'atin.
Hazihi salasa. Sai ce idan laifin ya kasance a'a tsakaninka da ɗan uwanka ne, ka zalunce shi, ka ha'ince shi, ko ka ci amanar shi, ko ka munafince shi, to abin da ya kamata sai ya ɗauko guda ukun can wanda yake tsakaninka da Allah sai ya haɗa, sai ya kawo guda ɗaya ya ce wa an yabura min haƙƙi sahibin, ka maida mai abin nan da ka zalunce shi. Sai ya ce wa in kanat malam, a'a ƙila kuɗi ne, mutum ya sauka nan garin da sefar shi yana son ya canza ya yi buƙata, bako ne daga Nijar yake, sai ka canza mai, kai ka san yadda ake canji amma ka zalunce shi, to sai ka neme shi duk inda yake, tunda ka ji wa'azi sai ka kira shi ka ƙirga abin nan ka maida mai. Wannan ka gane ni? Eh, lokacin da ka zo garin nan ni ne ma canji, haka ne, to na zalunce ka amma na ji wa'azi, saboda haka ga kuɗinka ka yafe min. Ina ganin ya kamata in tsaya nan ba don komai ba, don ba fili na ba ne, a matsayina na almajirin ilimi ya kamata in bari wanda aikin nashi ne kuma shi ya zo yi, to mu ba shi dama ya zo, mutanen Ɗanzoma su gan shi kuma su ji abin da zai saƙon Allah da manzon shi da zai isar a gare su. Ni na farko a matsayina na matafiyi wanda ya taho tun daga Accra ta ƙasar Ghana, na shigo Togo, Burkina, Niger, har Allah ya kawo ni nan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a musafiru mustajabin, addu'an matafiyi karɓaɓɓa ce wurin Allah. Allah ina roƙonka, ina mai tawassali da wannan ibada da muka yi, wannan babban malami da ya bakunci wannan gari, wannan dattijo, muna fata Allah ya sa albarka a rayuwar shi. Allah muna roƙonka ka gyara gaban shi da bayan shi. Allah muna roƙonka ka shirya mashi zuri'ar shi. Allah muna roƙonka karatun da zai yi a wannan gari ya sa ya zama sanadin tsira a gare mu. Allah muna roƙonka kai ke da ɗaukaka, Allah ka ɗaukaka mana shi. Allah ka raba shi da sharrin mutum da na aljan, da sharrin dare da na rana. Ubangiji Allah idan ya hawo nan Allah ka ba shi abin faɗi. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga wannan bahaɗeje shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Jigawa. Ina fata Allah ya saka mashi da alkhairi, dan yayi ɗawainiya ƙwarai da mu tun da yau kwana 3 kenan. Sannan akwai protocol wanda shi ma yayi wahala yayi ɗawainiya, shi ma muna fata Ubangiji Allah kai mai cikin mizani.
Amin.
Allah ramma da ya taya ni karatu, muna fata Ubangiji Allah karatun da ya mana ya zama sanadin tsira.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdu.